Janan ta fara shan hukuba domin kai ba zan iya yi maka komai kai tsaye ba, amma ka shirya amsar gayyata daga kotu don daga nan can na nufa. Ya juya zai fita, mami ta fara kuka tana faɗan, Janan baiwar Allah ce, kar ka cutar da ita. Ni ma bawan Allah ne amma an cutar da ni. Ka yi haƙuri Haidar, Abba ya faɗa a sanyaye. Ka riƙe haƙurinka, zai maka amfani a kotu, ba na buƙatar jin wani abu. Da sauri ya fice, Abba ya zube akan kujera yana faɗan, Allah ka sani ban yi da niyya ba. Ba an da shirin cutar kowa. Hawaye ne ya sauka a fuskarsa. Mami ta yi saurin cewa, haba gwarzon namiji, bai kamata ana ganin hawaye a fuskar ka ba. Dukkan mu mun san baka cuce shi ba, hasali ma ba za ka ce ga kamannin shi ba in ba yanzu da ya bayyana kanshi ba. Shi ma idan zai yi tunani ya san da ka cuce shi to za ka gane shi kuma ka hana shi aiki a gidanka bare auren yarka. Ni yanzu kawai Janan nake ji, na san tana cikin wani hali, gashi sun bar wancan gidan da na ba su a tunanina. Kar ki dame ni da maganar Janan, babu ruwana da ita. Komai ya faru da mu ita ce sila. Janan yarinya ce, she is just 16, dole in damu da ita don ba ta da wani wayo. Amma a hakan ai ta san ta ce tana son wani ko? Ka daina wannan zancen soyayya, ai daban ce. Ni ma ki daina man zancen Janan, ki ƙyale ni in ji da lamarin yaron nan. Wai to da yake ikirarin gidan nan nasu ne, shin ba su ya kai ba? Kuma ai kana da takardun filin. Babu nashi a ciki. Idan lokacin da na siyi filin makotansu shi gidansu babu kowa, na ga babu yadda zan yi in raba gini na, kawai na saka aka haɗa min da shi. Da niyyar idan masu gidan sun zo zan ba su kuɗin gidan ko nawa suke buƙata. Ba ma san gidan su Haidar ba ne. Wallahi aiki ya shige min na manta shaf da kes ɗinsa. Sai da aka yi shekara 8 sannan aka zo min da labarin, har yanzu yana nan. To a lokacin ne na rubuta aka sake shi, don ni ko kamannin shi ban sani ba a lokacin, amma na ce a bashi haƙuri kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, me yasa ka haɗe da gidan da baka san ko na wane ne ba? Yanzu dai kawai ka bashi haƙƙinsa. Tabbas a lokacin an ce min yan gidan sun tashi, ba a san ina suka shiga ba tun lokacin da yan sanda suka kawo musu farmaki suka kashe mutum ɗaya suka tafi da mutum ɗaya. Ban taɓa kawowa a raina Haidar ne dan na manta da kes ɗin shi, tun da dama kawo min aka yi. Ina jin ko wani abu su ko yan sandan ko rashin kunya shi yasa suka yi kisa. Zan neme shi ya faɗi ko nawa yake buƙata a matsayin kuɗin gidan, zan bashi. Amma ni ban san labarin dukiyar shi da gonaki da filayen shi da ya ce suna hannuna ba. Allah ya raba mu da sharrin mugu, ya sa abin ya tsaya iya haka. Amin, Abba ya faɗa. Haka suka yi na cikin damuwa. Mami sai kiran Janan take amma wayar ta a kashe. Ko da Fahad da Fauziya suka dawo, mami ta ba su labari. Fahad ya ce ƙarya yake, kurin banza ne, babu abin da zai iya. Fauziya kuwa ta ce za ta je gobe ta gano lafiyar Janan tunda ta san ƙauyen su Aliyu. Tana zaune gaban malam tana kuka. Aliyu na ɗayan gefen malam, ji yake yi zuciyarsa na ƙara zafi idan tana kuka. Malam ya ci gaba da faɗin, kar ka damu Aliyu, duk kishi ne ke damun matan yanzu. Su a dole ba za su auri mai mata ba, amma ai mu ne muke da iko da su. Don haka ka fara shirye-shirye, wata na kama za a yi auren ku da izinin Allah. Allah ya yarda malam. Aliyu ya amsa cikin jin daɗi. Tashi ki ba mu guri, malam ya faɗa. Jikinta a sanye ta fita don bata da ikon Musa wa iyayenta, kuma tana son Aliyu amma ta tsorata da lamarinsa. Yana shiga gida ya tarar da su Umma zaune a tsakar gida suna cin abinci. Ya ƙarasa ya zauna. Umma, zan kai maganar kotu. Kotu kuma? Idan nan ne kaɗai za a kwatar mana haƙƙinmu, kuma mun gama magana da malam, ya ce wata mai kama za a yi bikinmu da Zuhura. Don ta kwashe abin da ya faru da safe ta faɗa masa, ta ce kuma ta fasa aure na. To bai yarda ba kuma ya ce dole ne aure na da ita da izinin Allah. Daga hannu Umma ta yi tana godiya ga Allah tare da ƙarfafa masa gwiwa akan ya kai kotu. Yayi waccan sakaran fa tana ɗaki tun safe da ka fita, ko abincin rana sai mu muka yi kuma ba mu kai mata ba don mu ba bayinta ba ne. Tun ɗazu take mana aman munafurci, wai zazzaɓi take. Ki rabu da ita, duk za ta ije rawar kan nan. Karab a kunnen makociyarsa Asabe ta tausaya wa Janan sosai. Tana jin Ali na faɗin ya fata, ita ko ta yi saurin ɗibar guntun taliyar da ta aje in an jima yaranta su ci. Mayafi ta zura kawai ta yi gidan don ta ba wa Janan. Da sallama ta shigo gidan ta gaida Umma, sannan ta ce, ni kuwa amarya na nan. Ummi ta kalle ta ce, wace amarya kuwa? Amaryar gidan nan mana. Ai ba mu da amarya mu. To Janan nake nufi, tana ɗakin ta, Umman ta faɗa tana saba baki. Asabe ta wuce zuwa ɗakin Janan. Umma, ki ga wani tsegumi wurin Asabe. To ke ina ruwanki? Asabe na shiga ta ga Janan din ta tattare guri ɗaya sai nishi take. Karasawa ta yi kan tabarmar ta zauna tare da ɗago Janan. Ba ta abincin ta yi idan ta arfa ta girgiza kai tare da faɗin, na ƙoshi. A'a, ki daure. Da ƙyar ta samu Janan ɗin ta fara cin abincin, cokali uku ta yi sai amai. Asabe ce ta bata ruwa ta kuskure bakinta sannan ta wanke gurin. Ki karasa cin abincin Janan. A'a, na ƙoshi, kaina ciwo yake. Rashin cin abincin da kika yi tun safe shine ya jawo miki hakan. Ki daure ki karasa ci. Sai in je in Ɗauko miki magani, na san in kika sha cikin kankanin lokaci za ki samu sauƙi insha Allahu. Haka Janan ta daure ta ci abincin, ba dan yana mata daɗi ba, sai dan yunwar da take ji kawai. Asabe ta koma gidanta ta ji kowa Janan magani ta kawo mata. Runtse ido kawai ta yi ta sha, aiko tana kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Asabe ta gyara mata komai sannan ta fita. Tana farka ta ji wata muguwar kasala, ga uban zufa duk ta haɗe mata jiki. Kallon agogon hannunta ta yi ta ga 5:30 ma ta wuce. Tashi ta yi ta zuba ruwa a bokiti ta nufi ban ɗaki ta yi wanka. Duk dai a tsantsance take rayuwar gidan da ƙauyen ba irin tata ba. Sai da ta dawo ɗakin ta lura babu akwatunan ta sai wani guda ɗaya wanda bata san me ya kawo shi ba, ko bata san na waye ba. A hankali ta taka har gurin ta janyo ta buɗe, atamfofi ta gani ta fara ɗaga su. Dukkan su roba ne ɗinkakku guda biyar, sai basilin da kwalli da farar fauda a gefe, sai kuma hijabai milk and black da wani takalmi irin na narkakkiyar roba wanda ake sayar da su 500, shi ma black ne. Abin ya matuƙar bata mamaki dan tana ɗaga kayanta ta gansu tamkar an gwada ta. Nawa ne? To ina lefen da mami ta yi min? Murmushi kawai ta yi lokacin da ta tabbatar Aliyu ne ya ɗauki akwatunan, ko shakka babu ta san shi ne. Mai da shafa sannan ta ɗauko ɗaya daga cikin atamfofin ta saka. Riga da zani ne, kina ganin ɗinkin kin san a ƙauyen aka yi shi. Sai ta koma kamar irin wayayyiyar ƙauyen nan. Ita kanta da ta kalli kanta sai da ta yi dariya ta ce, "Oh, dube ni tamkar 'yar ƙauye. Lallai soyayya kenan. Allah ya karkato da hankalin mijina gare ni, ka sa ya so ni fiye da yadda nake son shi, ya kuma yafe wa Abba laifin da ya ce ya yi masa." Haka Janan ta ci gaba da fuskantar matsaloli daban-daban daga gurin su Aliyu, amma tana jure komai, duka da zagi har sun zame mata jiki. Akwatunan ta kuwa cewa ya sayar da su, sauran kuwa Zuhura zai kai wa lefe. Kullum babu ranar da ba zai doke ta ba saboda girki, ita babu abin da ta iya a irin girkin su in ba shinkafa da taliya ba, su kam tsiro mata da abu suke wanda san bata san sa ba. Haka za ta yi ya ƙi ciwa shi kuma ya jibge ta. Yau ta kasance Monday, satin ta ɗaya a gidan Aliyu, bata ma san wainar da ake toyawa ba a gidansu. Tashi ta kai da son ta je school yau, don haka ta shirya da wuri. Ta tambaye shi, ya ce, "Ban hana ki ba, amma ko kwandala ta ba zan baki ba, ko ban ce ki biya gidan kowa ba. Daga makaranta ki dawo gida. Idan na jikin biya wani guri ranki sai yayi mummunan ɓaci." An gama, ta faɗa tana murmushi don abubuwa sun zame mata jiki. Har za ta fita ta ji Umma ta ce, "Ina za ki je?" Jiyowa ta yi ta kalle ta ce, "Zan je makaranta. Waye ke sanya miki girki? Waye bawan ki? Zan dawo da wuri Umma." "Babu inda za ki je." "Umma, ƙyale ta ta je, munafurci ne ke damunta." Suka juya suka kalli Aliyu. "Oh, kai ne ka mara mata baya akan ta tafi?" "Umma, ki bar ta kawai, ai ta sani na ce kar ta je ko ina, daga can ta dawo nan. Kai ma ai baka yi karatu ba, don haka ita ma ba za ta yi ba." Da ƙyar Umma ta yarda Janan ta tafi. Ita Janan ma har mamaki take da Aliyu ya bar ta. Tun daga nesa Lubna ta tsaya tana kare mata kallo. Tabo Raihan ta yi ta ce, "Kin ga wata can tana tafiya kamar za ta faɗi, kuma wallahi kamar Janan." Raihan ta tashi da sauri ta ce, "Wallahi ita ce." Dukkan suka karasa gurinta da sauri. "Ke me haka?" Raihan ta tambaye ta. "Kamar ya? Na je gidanki sau biyu baki nan, wayarki kuma ba ta shiga." Murmushi ta yi ta ce, "Ai mun canza gida, mun koma can kan gire." "Ina ne kuma haka?" "Garin su Aliyu mana." "Wannan ɗan iskan?" Lubna ta faɗa tana taɓa baki. "Mijina ne ɗan iskan?" "Haba Lubna, bai kamata ki ce haka ba." Raihan ta yi maganar tare da jan hannun Janan. "Zo mu je plantation, akwai maganar da za mu yi." Su ukun suka tafi. Lubna da Janan suka zauna. Raihan ta tsaya a tsaye ta harɗa hannu ta kalli Janan ta ce, "Duk wanda ya san ki a baya ya ganki yanzu ya san kina cikin wahala." Zama ta yi gefenta ta ci gaba da faɗin, "Janan, kin ganki kuwa? Hijabin da ke jikinki ma bai ɓoye ramar ki ba, kayan jikinki tamkar na masu furar bakin asibiti wanda wanki ɗaya zaka musu su koma tsumma. Takalmin ƙauyen ki tamkar bathroom slippers ɗinki. Haba Janan, auren talaka hauka ne. At least ai ya kamata ki bambanta da su. Ina uban kayan da mami ta haɗa miki?" "Ya sai da su saboda ba shi da kuɗi, kuma ni ma ban hana ba, kuma ni na ba shi da kaina." "Ƙarya yake Janan, ko in ce ƙarya yake, akwai dalili dai. Dubi yadda kika zama, fuskar ki duk kuraje da cizon sauro, wanda da ba haka kike ba. A da fatar ki ce, sannan ga kuncin ki nan sahun yatsu biyar bai bace ba. Ko za ki ɓoye wa kowa damuwar ki, bai kamata ki ɓoye min ba, saboda tare muka taso da ke tun muna yara, Janan." Sai a lokacin yanayin ta ya canza, idan ta duk ya cicciko, ta kalli Lubna ta ce, "Kar ku mun tambayar ta tsiye dan Allah, ni dai kawai ku taya ni da addu'a Allah ya kawo min sassauci. Amma tabbas ina shan wahala, kullum sai na ci duka a gidan Aliyu." "Mafita ɗaya shine ki ce ya baki takardar ki tunda babu dole." "Haba Lubna, ki faɗa alkhairi ko ki yi shiru," Rehan ta faɗa. "Ai gaskiya ce, ina son shi, shi yasa nake jure duk wata wahala," ta faɗa lokacin da hawaye ya sauka a idanta. "Kina da cikin sani?" Lubna ta sake tambaya. "Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu." "To ni zan je in ci masa mutunci in kuma karɓar miki takardar saki." Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Kar ki soma Lubna, amma za ki iya cewa kin fi son Aliyu akan Abba. Kar ki haɗa iyaye da miji don babu haɗi."
To in ko haka ne, kin iya banzar soyayya, don babu yadda za a ki ci gaba da zama da Aliyu. Lubna, ki yi shiru haka mana, Raihan ta faɗa a tsawace. Dole in faɗa mata gaskiya shikenan. Kallon Janan ta yi ta ce, to Aliyu ya kai Abba kotu suna shari'a. Dan ranar Laraba ma za a ci gaba da shari'a. Me akan me? Janan tana magana tana kuka. Akan wata banzar hujjar. Labarin yana da tsawo Janan, sai mun zauna, don koyaushe ina zuwa ina kuma jin shari'a. Gaskiya Aliyu baya da mutunci. Da sauri Janan ta juya, Raihan ta yi saurin rikota. Ina zaki? Gida, ta bata amsa, sannan ta fusge hannunta ta ci gaba da tafiya da sauri. Suka biyo ta a baya. Ta inda Yarima yake zaune shi da friends ɗinsa ta wuce da sauri, ya tashi ya sha gabanta. Amarya, lafiya? Wasu kika shigo, me aka yi miki? Hawayen fuskar ta ta goge tana kallon su ta ce, ba komai. A lokacin su Raihan suka ƙara su yi tambaye suka ce su ma bai sani ba. Yayi ƙoƙarin bin ta, Raihan ta yi saurin wayan cewa ta tsaya da shi, ita kuwa Lubna ta bita. Nafif suka tara har ƙofar gidan. Babu alamar security ko ɗaya a gidan, hakan ne ya tabbatar mata akwai matsala. Ta yi nokin, mai gadi ya fito, kallon ta yi sannan ya ce, a'a, Janan ce a gidan? I, ina su Baita? Suna daga ciki, ya faɗa. Ta ji daɗin hakan, tana shiga kuwa ta ganta a farfajiyar gidan. Da sauri kuwa Baita ya taso ya zo gurin ta. Hajiya Janan, sannu. Yauwa Baita, ciki zaki shiga? Tambayar ta bata mamaki, ta kalle shi ta ce, da matsala ne? Iya ce in dai kika zo kar mu bari ki shiga. Ta wallahi dole in shiga in ga halin da Abba yake ciki. Da sauri ta wuce, Lubna na biye da ita. A falo ta ga 'yan gidan gaba ɗaya. Kar ki sake ki ƙara sunan, Abba ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Su Fauziya da Mami da Fahad ma duk suka miƙe. Abba, kar ka yi min haka, dan Allah ka yi min haƙuri. Idan baki bar min gida ba zan tsine miki. Janan, dama kina cikin fushi na har yanzu. Fauziya ta taho da sauri gurin ta, Abba ya tsayar da ita cikin tsawa. Idan kika je gurin ta sai dai ki bi da ke ma ba za ki sake rabar ta ba. Dukkan su kuka suke yi. Idan ka ɗauke Fahad da Abba, su ma dai kana ganin su kasan suna cikin damuwa matuƙa. Ba na ƙaunar ƙara ganin ki har ƙarshen rayuwa ta Janan. Ke ce sanadi, kin take umarni na, idan har na mutu to tabbas ke kika kashe ni Janan. Domin ke kika yayo mana bala'in yaron nan, baya ganin darajar ni mahaifinki ne, ke ko matar shi, amma haka yake zagi na ni da mahaifiyarki, ko kunya babu, kin cuce ni Janan. Kukanta ya fito fili, ta fara faɗin, na shiga uku ne Janan. Abba, ka yafe min, in har baka yafe min ba na san wuta zan shiga. Abba, na cuci kaina, na cuce ku, dan Allah ku yi haƙuri mami. Duk ta bi ta ruɗe sosai, riƙe ta Lubna ta yi, ita ma tana ba su haƙuri tana kuka. Abba na ƙara cewa, babu yafiya tsakanina da ke, sai dai hisabi Janan. Ki fita kawai, ba na son ganin ki. Da wannan kalaman suka fito daga gidan, dukkansu suna kuka har Lubna. Gidan su Lubna suka nufa, ta zauna tana ta bata haƙuri ita da umman su, amma kuka take ƙara yi. Idan ta yi jajir ta kalli Lubna ta ce, in har ni yar halakce na bar auren Aliyu. Na tsane shi, bana son ko ƙara ganin shi. Allah ya saka min zalunta ta da yi. Ko mai Abba ya yi wa Aliyu ba mu cancanci haka daga gare shi ba. Ba zuga ki nake ba Janan, amma da kin ji irin furucin da ya yi wa mami a zama na ƙarshe da sai kin fi tsanarsa wallahi. Ta goge hawayen idan ta ce, ki faɗa min labarin Aliyu, dan Allah ki faɗa min me Abba ya yi masa. Ki kaɗai kunnen ki ki natsu, zan baki labarin Aliyu da kuma irin laifin da aka masa kamar yadda ya faɗa a kotu. Shekarun baya da suka wuce, labarin Aliyu. Haifaffen garin nan ne cikin anguwar nan, lokacin bata shigo gari ba, ɗan ƙauye ne sosai. Sai an fita daga Kaduna a lokacin kafin a haɗe shi da garin Kaduna ya dawo cikin gari sosai. A lokacin sunan shi Batko Village kafin ya dawo GRA. Aliyu tun tasowarsa Fulani ne usur, kuma kyawawan Fulani kamar yadda kika gani. Mahaifinsa shahararren manomi ne kuma makiyayi. ‘Ya'yan shi biyu, da Aliyu da Sabira wadda ake kiranta da Ummi. Haka zalika matan shi biyu, Umma Saude sai Gwaggo Zaliha wadda bata taɓa haihuwa a gidan ba. Gidan su Aliyu family house ne, an kewaye shi da dannin kara, sai dai kowane gini a cikin ginin jar ƙasa ne. Sai ya kewaye abinsa still daga ciki. Ƙannen babansa Baba Isa da Baba Tanimu kowanne da matansa a ciki. Shi Baba Isa matan shi uku, yayin da Baba Tanimu yake da mace ɗaya, sai 'ya'yansu birjik. Sai kuma ɗan wansu Baba Halliru da shi yake zaune a can Cinai. Shi ma ɗansa nan gidansa ya zo ya kafa nashi ɗakin ya ci gaba da noma a nan. Kin san idan aka ce miki an haɗa abu na yawa dole a yi gulma, amma duk da haka suna da haɗin kai wajen ci ba. Domin abinci idan an yi kowa sai an kasa an bashi. Hafsa ɗiya ce ga autansu Baba Rabi mahaifin Aliyu. Tun tasowarta a gidansu Aliyu ta tashi ta ganta, domin tun tana yar shekara 3 iyayenta suka rasu sanadin cutar shanu da ta kama su a ƙauyen da suke mai suna Dawo. Ita Hafsa lokacin an kawo ta gidansu Aliyu ta ɗan zauna, sai Allah ya sa cutar bata ritsa da ita ba. Haka Baba Rabi ya ci gaba da rikonta, ta kuma zauna a ɗakin Zaliha tunda ita ce bata taɓa haihuwa ba. Zaliha kuwa ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Hafsa, haka ta yi ta tara kuɗi tana yi wa Hafsa gata. Aliyu kuwa dama Baba Rabe ya jajirce a kansa saboda lokacin suna shigowa cikin Kaduna a kafa su zo makaranta, sai yaran ƙauyen suke gudun karatu saboda wahala. Sun fi mai da hankalinsu ga noma da kuma kiwo, wanda shine al'adar 'yan garin. Ganin Aliyu baya wasa da karatu yasa baba ya riƙa tara kuɗi yana biya masa, a haka har ya shiga aji uku na secondary. A lokacin kuma baba ya siya masa keke yake zuwa da shi har ya gama, sannan aka canza masa da wani tsohon babur. A yadda ya bayyana, ya ce ya sha wahala sosai saboda shekaru 3 yana neman admission, da ya samu sai a bawa 'ya'yan masu kuɗi. Shekara ta huɗu ne ya nema, shi ma ya damu don ya ci duk wata jarabawa da aka yi, amma sai aka ce sai ya kawo 200,000 sannan zai samu gurbin karatu a jami'a. Baba kuwa ya ce ya haƙura kawai, shi kuwa ya dage ya ce yana so. Sai baba ya ce to in dai haka ne sai dai ya nemo kuɗi da kansa, domin shi kuɗin da yake tara nasu ne wanda za su inganta rayuwarsu ko bayan ransa, baya so su wulaƙanta. A haka ya shiga tunanin mafita. Kuma lokacin ne aka saka bikinsu da Hafsa, wanda dama suna son junansu. Ganin ba yadda za a yi samu kuɗin yasa ya ce ya haƙura kawai, ya koma gona ya ci gaba da shuka da kuma taya baba kiwon shanuwansu. Tun aurensu da Hafsa gidansu ya fara lalata, domin Gwaggo Zaliha san ba ta ƙaunar auren Hafsa da Aliyu, don ita ta fi so ta aurar da ita a birni, yarinyar da ko firamare ba ta yi ba, don ko zo ba ta sani ba da Turanci. Kullum faɗa da tsegumi a gidan. Gwaggo Zaliha ba ta da magana sai ta faɗin an asirce ta, an hana ta haihuwa. Ɗiyar da take iko da ita an aurar da ita ga mutumin da ko gidan kansa baya da shi, sai ɗan kewaye a gidan ubansa. Tun abin baya damun Aliyu har ya zo yana damunsa. Daga lokacin kuma ya fara neman mafita. Birnin ya shiga, ya je gidan wani abokinsa da suka yi secondary school tare don ya nema masa ko da gadi ne a birni, don shi ya gaji da gori. Za ka samu abin da ya fi gadi idan har aka daure, Usman ya faɗa lokacin da Aliyu ya je masa da ƙorafi. Wani aiki kenan? Aliyu ya tambaya. Aiki ne mara wahala, amma kuma yana da haɗari. Sannan aikin ba na ragwaye ba ne. Za ka iya? Ka saka ni a duhu Usman, ka mun bayani. Kar ka damu Haidar, zan zo gobe mu je in kai wa oga kayan da na kawo. A cikin Abuja yake, sannan in haɗa ka da shi, kai ma ka samu kasanka. Ai daga ranar abokina ka zama alhaji, dan zaka samu akalla 500,000 idan har ka kawo kaya lafiya. Ba zan iya sata ko yankan kai ba Usman, na haƙura kawai. Dalla abokina kar ka damu, magunguna ne zaka shigo da su kai. Ai wallahi wannan tsohon mashin ɗin ma babu kai babu shi. Kai fa baka da mutunci, abin har da zagi. Da ai keke gare ni, yaushe na yi babur ɗin ma. Maza ina gaya maka kar ka damu da wata matsala. A haka Aliyu ya dawo ƙauyen cike da murna, yana tsara yadda zai yi da kuɗin idan ya samu. Yana shiga gida ya tarar da malam zaune kan tabarma a ƙasan darbejiya da ke can ƙarshen gidan. Da sauri Aliyu ya ƙarasa wajen ya ce, sannu da hutawa baba. Yau Haidar, dama dawowarka nake jira, don yau ne na yi niyyar faɗa maka wani sirri, zo ka zauna. Zama ya kusa da baba, cikin raɗa baba yake faɗin, ka san ina da manyan gonaki guda huɗu wanda duk wanda ke shuka a gidan nan a ciki yake yi ko? I, Aliyu ya amsa. To ina da manyan filaye guda uku ƙasan su. Ka san su? Na san guda ɗaya dai. To zan je da kai in nuna maka sauran biyun. Amma kafin nan ina son sanar da kai cewa takardun filayen da na gonakin da na gidan nan duk suna ƙasan bishiyar nan. Na yi rami mai zurfi na saka a cikin tukunya don kar su lalace. Aliyu, na aje muku ne domin zai muku amfani kai da ƙanwarka bayan raina. Jikin Aliyu ya yi sanyi. A take suka je, baba ya nuna masa sauran filayen suka dawo. Matarsa ya tarar kwance tana ta juyi, tsohon ciki ne da ita a lokacin. Ganin ba ta jin daɗi sosai yasa ya kasa bata ko ina. Ya zauna suna ta hira, yana kwantar mata da hankali don tana mugun tsoron haihuwa. Ga wani lokacin cikin yana wahalar da ita. Da dare bayan sallar magariba suna zaune, ta gama abinci kenan ta zubo, sai ga Laure yar gidan Malam Isa ta shigo kewayen. Yaya Haidar, ka zo, kayi bako a mota. Kallon ta ya ce, waye kuma haka har a mota? Ya ce dai kai yake nema. Tunda ta fara magana Hafsa ta tsaya kawai tana kallon ta. Tashi yana shirin fita ta ce, a'a, ga abinci kuma na zubo maka. Ki fara ci kafin na dawo. A'a, ka je ka dawo kawai, ta faɗa. Yana fita ya tarar da Usman tsaye jikin motarsa. Bayan sun gaisa ya ce, lafiya ko wani ganka a daren nan? Usman ya ce, wallahi wajen wani malami zan je nan bayan garin ku, kuma mota ba za ta shiga ba saboda gonaki ga kuma yashi. Shine na zo neman alfarma ka ara min babur ɗinka in yi sauri in je in dawo. Aliyu bai kawo komai a ran shi ba, ya shiga ya fito masa da babur ɗin. Sannan ya bashi makulli ya ce, Allah ya dawo da kai lafiya. Shi ma Usman ya bashi makullin motar ya ce, idan na dawo sai in karɓa. A'a, ka riƙe a gurin ka, a'a ka ijiye mu. Haka suka yi da shi ya tafi. Aliyu ya dawo gida suka fara cin abinci da matar shi hankali kwance. Tafiyar Usman ba tafi da minti 30 ba kawai suka ji ana harbe-harbe ga kuma jiniya ta motocin 'yan sanda. Da abin su fito waje tuni 'yan sanda sun shigo gidan, wasu kuma suna waje sun wa gidan ƙawanya don kar wani ya suɗaɗe ya gudu. Salati su baba da baba Tanimu ke ta yi kasancewar sun ga bakon abu, don sun san zuwan 'yan sanda ba alkhairi ba ne.
Lafiya, me muka yi muku? Aliyu yake tambayar su. Ina makullin motar da ke waje? Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya tambaye shi. Mai motar ya tafi da makullinsa, ta ya zai bar shi a nan? Mari ya kifa masa ya sake tambayar makullin motar. Shi kuma Aliyu a tunaninsa ko wani ne a ƙauyen ya je ce an kawo masa mota, ko kuma tunaninsa ana zargin motar sata ce. Shi yasa aka ya ce babu makullin a hannunsa. Ɗan sanda ya ba wa sauran umarni da su shiga su duba ko ina. Bayan an caje shi babu makullin a jikinsa, ba a wani shawuyar ganinsa ba dan ba ɓoye shi ba. Wannan kuma na wace motar ne? Ɗan sandan ya ɗaga makullin yana tambaya yana kallon Aliyu. Illa bai, wallahi ba nawa ba ne, ajiya aka bani. Fita suka yi suka buɗe motar, wasu manya-manyan kwalaye aka fito da su guda uku, sai bindiga yar ƙarama. Suna buɗe kwalin suka fara fiddo da codeine suna ɗagawa. Dukkanin mutane an taru sosai. Jiwa ya kalli Aliyu ya ce, muna zargin ka da shigowa da hodar Iblis. Hodar Iblis kuma? I, miyagun ƙwayoyi. Sannan me ya kawo bindiga motar ka? Ganin ana neman zura masa ankwa ne yasa ya ce, wallahi ba mota ta bace, ta abokina ce, ya ari babur ɗina, ku jira yanzu zai dawo. Mari ɗan sandan ya kifa masa ya ce, mu za ka raina wa hankali? Sai a mutumin da yake da mota zai karɓi babur? Me yasa ka karɓi motar baka san me ke cikin ta ba? Shi ma ne masa muke, kuma kai ne abokin harƙallarsa. To mai.